صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanda shine darasi na 248 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. A yau za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 1065 zuwa hadisi na 1079 insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani. Da wannan darasi yana ɗauke da bayani akan leƙen gidaje, bayani akan leƙen gidajen mutane. Za mu fara da babi na 492, ne babul istizan salasan, babi da yake karantar da mu idan za a nemi izinin shiga gida, to a nemi izinin nan sau uku. Idan za ka nemi izinin shiga gida, ka nemi izinin nan sau uku, shine al-istidanu salasan. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا مخلد بن يزيد الحراني قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج شين عبد الملك بن عبد العزيز، قال أخبرني عطاء بن أبي رباح عن عبيد بن أمير الليثي. حديث عبيد بن أمير yake ba da labari, shi wannan tabi'i ne. Anna Aba Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari sahabin manzon Allah, ista'adana ala Umar Ibn al-Khattab, ya taɓa zuwa gidan Sayyidina Umar ya nemi izinin ganinsa. Falam yu'zan lahu, ba a masa izini ba. Wa ka'annahu kana mashghulan, kuma sai ya zama kamar Sayyidina Umar ya shagalta, wato akwai abin da ya ɗauke hankalinsa, shine mashghul. Wani abu ya ɗauke hankalin Sayyidina Umar a cikin gida. To Abu Musa al-Ash'ari ba a ba sa izinin shiga ba. Faraja'a Abu Musa, sai Abu Musa ya koma, wato bai shiga gidan ba, sai ya juya ya yi tafiyarsa. Fafara ga Umar, sai Sayyiduna Umar ya gama abin da yake yi. Faƙala, sai ya ce: Alam asma sauta Abdullahi bin Qaisin? Ashe ban ji muryar Abdullahi bin Qaisin ba? Abdullahi bin Qais shine sunan Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara musu yarda. Sayyiduna Umar ya ce: Ashe ban ji muryar Abdullahi bin Qaisin ba? I'zanu lahu, ya ce ku masa izini ya shigo. Shi Sayyiduna Umar bai san cewa Abu Musa ya riga ya koma ba. Kila sai aka ce qad raja'a, ya riga ya koma, wato ya tafi sa. Fada'ahu, sai Sayyiduna Umar ya sa aka kira shi. Faƙala, sai ya ce masa: Ya aka yi ka zo gida baka jira ni ba? Faƙala, sai Abu Musa ya ce masa: Kunna nu'umaru bi zalika, mu sahabbai mun kasance ana mana umarni, idan mun nemi izini ba a ba mu izini ba, mu juya mu tafiyar mu, kar mu jira. Faƙala, sai ya ce: Ta'atini ala zalika bil bayyina, lallai ne zaka zo min da hujja akan maganar ka nan. Domin idan sahabi ya ce ana umurtan mu, wa yake umurtan su kenan? Kaga yana nufin manzon Allah.
Idan sai na Umar ya ce to sai ka kawo hujja akan wannan magana taka akan cewa ana muku umarni idan mutum ya nemi izini ba a bashi izini ba ya juya ya yi tafiyarsa. Fantalaka ila majlisil ansari, sai Abu Musa al-Ash'ari ya tafi majalisin al-ansar musulman Madina. Fasa'alahum, sai ya tambaye su ya ce kun taɓa ji ko akwai wani daga cikin ku wanda ya taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan mutum ya nemi izinin shiga gida ba ba shi izini ba ya juya ya tafiyarsa? Faƙalu, suka ce ƙwarai kuwa, la yashhadu laka ala hadha illa asgaruna, kuma babu wanda zai zama shaidarka akan wannan sai ƙaramin cikinmu. Ba za mu tura wani babban mutum ba, yaro za mu tura, in ji al'ansar. Illa asgaruna, yaro daga cikinmu shi za mu tura wanda zai zama shaida gare ka wajen Sayyidina Umar. Saboda dama Sayyidina Umar yana neman Abu Musa ya kawo masa hujja, ya kawo shaida. Waye ƙarami daga cikinsu? Suka ce Abu Sa'idin Khudri. Abu Sa'idin Khudri yaro ne a zamanin manzon Allah. Su waɗannan manya ne, suka ce mu ba za mu je ba. Ai wannan ilimi ne wanda yara ma sun sani, yara ma sun san Annabi ya faɗa idan ka zo gidan mutum ka nemi izini sau uku ba ba ka izini ba, to ka juya ka yi tafiyarka. Fasahaba bi Abi Sa'idin, saboda haka sai ya tafi wajen Sayyidina Umar da Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara musu yarda. Faqala Umar, a lokacin da Abu Sa'idin al-Khudri ya taho ya ce ina shaida Annabi ya karantar da mu haka, babu shakka. Sai Sayyidina Umar da ya ji haka ya ce akhfa alayya min amri rasulillah, ashe an samu wani al'amarin manzon Allah wanda ya ɓuya gare ni, ni ban san shi ba, in ji Sayyidina Umar. Ashe har an samu wani abu na sunnar Manzon Allah, wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, umarnin manzon Allah wanda ni ban san shi ba. Gashi har manzon Allah ya rasu, Sayyidina Abubakar ya shugabanci ya rasu, Sayyidina Umar ya zama shugaba, bai ma san wannan hadisin ba, bai ma sani ba. Shi ne Sayyidina Umar sai ya ba ma kansa amsa, sai ya ce eh to alhani as-safaqu bil aswaqi, hada-hada a kasuwanni shi ya shagaltar da ni, inji Sayyidina Umar. Kaga ya ba ma kansa amsa. Shine al-Imam Bukhari ya fassara wannan kalma da cewa ya'ani al-khuruj ila tijara, fita da Sayyidina Umar yake zuwa kasuwanci, yani at-tabayyu bil aswaq, yana tafiya cinikayya a kasuwanni, wannan shi ya shagaltar da shi. Shi yasa ya kawo kalmar alhani, ya shagaltar da ni. Me ya shagaltar da shi? Hada-hadar kasuwanci. Yana wannan kasuwa yau, gobe yana wancan kasuwa. To kaga da a yi wani abu a gaban manzon Allah bai ma sani ba, shi da kansa ya ba mu kanshi amsa, yani al-khuruj ila tijara. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu taslim wal isti'dhani salasan, kamar yadda al-Imam Bukhari ya wannan babi a nan, babul isti'dhani salasan, babi game da cewar ana neman izinin shiga gida sau uku. Haka ma a littafin Aljami'u Sahih, Sahihul Bukhari, yayi babi mai kamar haka, babu taslimi wal isti'dhani salasan. Ba za mu yi sharhin hadisin nan a nan ba, yana zuwa a gaba insha Allah za mu karanta. To sai babi na gaba, babul isti'idhan gairu salami. Wannan babi yana karantar da mu don ka nemi izini wannan ba sallama ba ne, wato sallama daban, neman izinin shiga shi ma daban. Waɗannan abubuwa guda biyu sun samu umarnin Allah da na manzon Allah. Haddasana Bayanu bin Amrin. Daga cikin malaman al-Imam Bukhari akwai malamin da ake kiransa Bayanu bin Amrin, ya ce shi ya karanta da mu hadisin nan. Qala haddathana Yazid bin Harun as-Sulami qala haddathana Abdul Malik bin Abi Sulaiman an Ata an Abi Hurairata.
To wannan hadisin mawqufun, wannan hadisin bayanin Abu Hurairah fi man yasta'dhin qabla an yusallim, game da mutumin da zai nemi izinin shiga gida kafin ya yi sallama, wanda zai nemi izinin ya shiga kafin ya yi sallama. Qala Abu Hurairah ya ce, la tu'zanu lahu, la yu'zanu lahu, kada a masa izini ya shiga gidan hatta yabda bis salam, har sai ya fara yin sallama. Kaga Abu Huraira yana cewa idan mutum ya nemi izinin shiga gida, kar a masa izini sai ya fara yin sallama. Ashe sallama ita ce farko, to sannan neman izinin shiga gida. Kuma babu shakka wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, ina mujallar na 6, shafin 478. Hadisi na gaba. حدثنا إبراهيم بن موسى الفراء قال أخبرنا هشام، هشام بن يوسف الصنعاني، هشام بن يوسف الصنعاني ya ba da labari أن ابن جريج أخبرهم. Ibn Jurayj ya ba su labari, قال سمعت عطاء, ya ce na ji Ata bin Abi Rabah قال ya ce سمعت أبا هريرة يقول, na ji Abu Huraira. Har yanzu dai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira sahabin manzon Allah ne. Wata Abu Huraira yana magana game da muhimmancin sallama kafin a nemi izinin shiga gida. Ya kulu, ya ce, idza dakhala wa lam yaqul assalamu alaikum, idan mutum ya shiga gida ba tare da ya ce assalamu alaikum ba, ya nemi izinin shiga kenan, faƙul, sai ku ce la, ba mu yadda ba, hatta ya atiya bil miftahi, har sai ya zo da mabudin shiga gida. Menene mabudin shiga gida? Sai ce assalam. Mabudin shiga gida ita ce sallama. Kaga kenan mabudin shiga gida shine farko kafin neman izinin shiga gida. Wato dole mutum ya fara yin sallama kafin ya nemi izinin shiga gida ko shiga ɗaki. Sai babi na gaba, babi na 494, idan nazara bi ghairi iznin, idan mutum ya kalli cikin gida ba tare da izini ba, tufqa'u ainihu, sai a huda idon shi. Babi ne musamman. Da Larabci idan aka ce tufqa'u, kalma ce ta alfaqu, ma'ananta ashaqqu, a huda idon mutum ko a fasa idon mutum, duk ma'anar kalma ta alfaqu ne. Ya zo a littafin An-Nihaya fi Garib Hadis, yana juz'i na 3, shafi na 461. Kaga a nan al-Imam Bukhari babi musamman yayi, idan mutum ya leƙa gida ko ya leƙa ɗaki ba tare da izini ba, to a huda idonsa. Me dalili? Sai kawo hujja. حدثنا أبو اليمان. أبو اليمان شيني الحكم بن نافع البهراني قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد. أبو الزناد شيني عبد الله بن ذكوان القرشي، عبد الله بن ذكوان القرشي، عن الأعرج. Ya karbo hadisin daga Imam al-A'raj, shine Abdurrahman bin Hurmuz al-Madani. Waɗannan duk malaman Madina ne. Abu Zinad, al-Imam al-A'raj, duk malamai ne waɗanda suka yi rayuwarsu a garin Madina, daga cikin tabi'ai waɗanda suka yi zamani da sahabban manzon Allah. An Nabi sallallahu an Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisin daga Annabi, qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ittala'a rajulun fi baitika, da dai wani mutum zai leƙa ɗakinka ko ya leƙa gidanka, fa hazaftahu bi hasatin, sai ka jefe shi da tsakuwa, ka jefe idonsa, fa faqa'ta ainahu, sai ka fasa idon, Ma kana alaika junahun. Manzon Allah ya ce babu wani laifi a kanka. To kaga an samu hujja, shi yasa al-Imam Bukhari ya babi musamman, idan mutum ya leka gida babu izini a huda idon, a fasa idon. Idan an ce a fasa idon, saboda me? Saboda maganar manzon Allah ce. Wato da larabci idan aka ce aljunahu, ma'ananta al-ithmu. Fala junaha alaikum ana nufin fala isma alaikum, babu laifi a kanku. Aljunahu al-ismu. Wa qad takarrara zikrul junahi fil hadis, wa aina ma warada fa ma'anahu al-ismu. Duk inda kalmar junahu ta zo, ma'ananta laifi. Duk inda kalmar junahu ta zo, ma'ananta laifi a Qur'ani ko a hadisin manzon Allah. To saboda haka wannan bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya, juz'i na farko, shafin 305, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan mutum ya leƙa gidanka sai ka jefe shi da tsakuwa sai ya fasa idon shi, manzon Allah ya ce ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka, babu wani laifi a kanka. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1417. Wannan hadisin asalinsa yana Sahihul Bukhari, a littafin Aljami'u Sahih. Al-Imam Bukhari nan ma ya yi masa babi musamman, babu man akhadha haqqahu aw iktassa duna sultan, babi akan mutumin da ya karɓi hakkinsa ko ya ɗauki fansa ba tare da ya bi ta hannun shugaba ba. Kaga mutum ne ya leƙo gidanka sai ka ɗauki hukunci a hannunka. Ka ɗau hukunci a hannunka shine ka jefa wannan mutumin da dutse, baka kai ƙaran mutumin kotu ba, ka ɗauki mataki, ka ɗau hukunci da hannunka. Shi yasa al-Imam Bukhari ya yi babi a kai. Ashe dai a sunnar Annabi akwai wata gaba da mutum yake da damar ya ɗauki hukunci da hannunsa ba tare da ya yi ƙara ga shugaba ko alƙali ba. Sunan babin kenan, shine hadisi na 6888. Kaga yana nuna cewar akwai damar ka ɗauki hukunci wato da hannunka ba tare da kayi ƙara ga shugabanni ba. Idan mutum ya leƙa gidanka sai ka huda idansa, kaga a nan tsakaninka da shi ka ɗauki hukunci. Me dalili? Saboda hadisin nan ya taho da riwayoyi daban-daban, kuma duka riwayoyin da suka zo suna tabbatar da Annabi ya ba da izini. Misali a wannan hadisin, ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka. Sannan akwai riwayar da ta zo, ma kana alaika fi dhalika min shay'in. Manzon Allah ya ce babu komi a kanka dan ka huda idonsa. Sannan akwai wata riwayar kuma har yanzu, manzon Allah ya ce law anna rajulan ittala'a ala qaumin bi ghairi iznihim, da dai wani mutum zai leƙa mutane ba tare da izininsu ba, la halla lahum faq'u ainihi, la halla lahum faq'u ainihi. Manzon Allah ya ce halal ne. Kaga a nan ya ce halal ne gare su su huda idonsa, halal ne. Kaga a wancan riwayar wanda muka karanta, ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka. A wannan riwayar kuma fa manzon Allah ya ce halal ne a kanka, gare ka. Sannan akwai riwayar da ta zo ta hadisin Sauban, domin waɗannan duka riwayoyin Abu Huraira ne, Allah ya kara masa yarda. In ka dubi hadisin muka karanta a nan, an Abi Hurairata anin Nabi, akwai hadisin Sauban, hadisin Sauban marfu'an, la yahillu limri'in min almuslimina an yanzura fi jawfi baitin. Kada, wato baya halatta ga wani mutum inda yana cikin musulmai ya kalli cikin gida ko cikin ɗakin wani hatta ya sta'zin, har sai ya nemi izini. Fa in fa'ala faqad dakhala. In ko ya kalli cikin ɗakin, to da shi da wanda ya shiga hukuncin su ɗaya ne. Kallon cikin ɗakin kana waje ba tare da izini ba, da shi da mutumin da ya shiga ɗakin babu izini, Annabi ya ce duk hukuncin su guda ne. Amma hadisin yana da rauni, yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 90. Idan mun dubi wannan hadisin da ji ka sani za a samu muhawara a tsakanin malamai. Mutum ne ya leƙa gidanka Manzon Allah ya ce inda za ka ɗauki dutse, tsakuwa, ka jefi idon ka huda, ba ka yi laifi ba. Manzon Allah ya ce halal ne. To saboda haka a sharhin wannan hadisin zaka ga malamai bayanai da suka yi daban-daban, kamar Ibn Hajar, Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 316, ya ce wa kad abaha shari'u, shari'a ta halatta, shari'a ta halatta faqa ainin nadiri fi daril muslim, wanda ya leka gidan musulmi a huda idonsa, bigairi izini, inda bai samu izini ba. Sai karanta wannan hadisin. Akwai riwayar al-Imamu Muslim, shi wannan hadisin muttafaqun alai. Riwayar al-Imamu Muslim, shi kuma babin da yayi, babu taharimin nazari fi baiti gairihi, babi akan cewa haram ne a leƙa ɗaki ko gida ba tare da izinin mai wajen ba. Sai ya kawo hadisi na 2158, manzon Allah ya ce mani tala'a fi baiti qaumin bi ghairi iznihim, wanda ya leƙa gidan wasu mutane babu izinin su, faqad halla lahum an yafqa'u aynahu, halal ne gare su su fasa idon wannan mutumin. To daga cikin manyan masana da aka yi, kamar waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari, akwai al-Imam Ali bin Khalaf Ibn Battal, sharihu Sahihul Bukhari, yana cewa ittafaqal fuqaha'u, ya'ni a'immatul fatwa, ala annahu la yajuzu li ahadin an yaktassa min haqqihi duna sultan. Duk malamai masu ba da fatawa a wancan zamani, zamanin tabi'ut tabi'in, sun yi ittifaki akan cewar baya halatta ga wani mutum ya ɗauki hukunci a hannunsa, ya yi wani hukunci da kansa, dole sai ya bi ta gaban, ta hannun alkali, sai ya bi gaban shugaba. Wato shari'a bata ba da damar mutane su ɗauki doka a hannuwansu ba. Idan an ce wanda ya kaza a mar bulala, ko wanda ya kaza a kashe shi, to baka da ikon kai ka ɗauki wannan hukunci, dole sai an bi gaban shugaba, sai an bi gaban alkali. Kuma gaskiya ne. Dalili kuwa, saboda sau da yawa kai abin da kake tsammani ba hakan ba ne, sai an yi bincike za a tarar da gaskiya sau da yawa. Shi yasa ake cewa in an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu, domin wani lokaci mabi sawun ɓarawon sai ya zama to shine ma ɓarawon, ba a gane ba. Yana faruwa, ana bin ɓarawo, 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 sai ya laɓe. In wani ya wuce gaba, sai shi ma ya kama binsa, yana ɓarawo, ɓarawo, sai a kama dukan na gaban, yana ba ni ba ne, ina, kafin ya ankara sun kai shi lahira. Saboda aka yi sa ɗaukan hukunci a hannu yana da haɗari. Amma idan aka bi ta gaban alkali, alkali yana bincike, akwai dokoki, akwai hikimomi na shari'a wanda alkalai suke gane mai laifi. To idan hukunci ya tabbata wani shine kaza, to shine sai a hukunta shi. To duk malamai sun yi ittifaki akan cewar idan ma cutar ka aka yi, baka da ikon ka ɗauki hukunci a hannunka, sai dai ka yi ƙara. Shine la ya juzu li ahadin an yaqtassa min haqqihi. Hakkinka ne aka cuce ka, baka da ikon ka karɓi wannan hakkin duna sultan, sai an kai gaban sarki, sai an kai gaban hukuma, hukuma sai ta yi bincike sannan ta karɓa maka hakkinka. To saboda haka sai Ibnu Battal da yake sharhin Sahihul Bukhari, da ya karanta wannan hadisin sai ce innahu kharaja ala taglid wa zajri an al-ittila'i ala auratin nas. Shi wannan hadisin ba wai za a yi aiki da shi ba ne, wato wannan ya fito ne ta hanyar tsawatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kada musulmi ya riƙa leka gidan wani. Wato Annabi yana tsawatarwa ne kawai, amma ba za a yi aiki da hadisin ba. To kaga babban malami ne ya faɗi wannan. Amma sauran masu sharhin Sahihul Bukhari, domin ba mutum da ya yi sharhin Sahihul Bukhari ba, littafin ya samu sharhi daban-daban a tsawon tarihi, masana. To waɗanda suka biyo bayansa kamar Ibnu Hajar, yana mujallar na 12, shafi na 225, Fathul Bari, ya ce wa hadha inna ma huwa ittifaqi ahli al-Madina fi zamani Abi Zinadi.
In ka dubi isnadin wannan hadisin, akwai malamin da ake kira Abu Zinadi. Abu Zinadi shine Abdullahi bin Zakwan al-Qurashi, malamin Madina ne. Malaminsa Al-A'raj shi ma malamin Madina ne. Shine sai Ibn Hajar ya ce to ai zamanin su ne aka samu wancan ittifaki. Wa amma al-jawabu fa in arada annahu la yu'malu bi zahiril khabari, idan malamin yana nufin ba za a yi aiki da zahirin hadisin nan ba, ta ce to wannan mahalli ne wanda za a samu jayayya da shi, saboda babu shakka hadisin nan ya fito da bayanin manzon Allah ƙarara. Annabi ya fito a fili ya tabbatar da idan mutum ya leka gidan wani a huda idonsa. To amma shi malamin yana ganin wannan magana kamar tsawatarwa ce. To haka nan al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, mujallal na 7, shafi na 35, al-Imam Shaukani ya ce wa qadis tadalla bi hadith al-babi man qala innahu man qasada an-nazara ila makanin la yajuzu lahu ad-dukhul ilayhi bighairi iznin jaza lil manzuri ila makanihi an yafqa'a aynahu. Malamai da yawa sun tabbatar da aiki da zahirin wannan hadisin da muka karanta. Al-Imamu Shaukani ya ce malamai da yawa sun tabbatar da halalcin ayi aiki da zahirin wannan hadisi. Mai hadisin yake karantar da mu? Menene hadisin yake karantarwa? Idan wani ya leƙa gidanka babu izininka, halal ne ka huda idonsa ta bayanin manzon Allah. Idan ka huda idonsa kuma, wala qisasa alaika wala diya, babu maganar wai wannan mutum ya ce sai an rama min, sai an bani dama ni ma in huda idon shi, kuma ba shi da ikon ya ce a biya shi diya. Babu diya, babu ramuko. Malaman sunna sun tabbatar da wannan. Me dalili? Litasrihi bi dhalika fil hadisi al-akhar, saboda annabi ya fito karara ya tabbatar da halalci a huda idon mutumin da ya leka gidan wani. Faqad halla lahum an yafqa'u ainahu. Wannan ita ce riwayar al-Imam Muslim. Manzon Allah ya ce halal ne ga mutanen gidan su huda idon mai leƙensu. Haka manzon Allah ya faɗa. Hadisin riwayar al-Imam Muslim shine al-Imam Shaukani ya ce wa muqtabal hilli, abinda ake nufi da halal, annahu la yaghman wa la yuqtasa minhu, shine idan aka huda idonsa ba wani lamuni da za a biya, sannan kuma babu ramuko, halal ne a huda idonsa. Manzon Allah ya ce ma kana alaika min junahin. Wannan shine hadisin da muka karanta a nan. Ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka saboda ka huda idonsa. Ka gani, duk mutumin da ya la'akari da waɗannan kalmomi daga bakin manzon Allah ya san babu shakka annabi yana nufin zahirin maganarsa, ba wai tsawatarwa ba. Manzon Allah ya ce babu wani laifi a kanka saboda ka huda idonsa. A wancan lafazi fa, faqad halla lahum, ya halatta gare su su huda idon wannan mutumi. To saboda haka shi al-Imamu Shafi'i sai ya ce dama idan an samu hadisin manzon Allah magana ta ƙare, sam'an wa ta'a. Al-Imamu Shafi'i ya ce to magana ta ƙare, duk wanda ya leƙa gidan wani, mai gidan Yahuda idonsa, to ba shi da wani abin da zai yi, ba shi da ikon ya yi ƙara, kuma babu diyyar ta za a biya shi. Me dalili? Saboda shi ya je leƙa gidan wani, kuma abin da manzon Allah ya hukunta kenan, babu wanda ya isa ya gyara maganar manzon Allah. To al-Imamu Shafi'i, amma al-Imamu Malik fa, mazhabar Malikiya sun tattaro waɗannan hadisai, sai suka ce idza fa'ala sahibul makan biman ittala'a alaihi ma azina bihi nabi, idan kai mai gida kai irin abin da ya zo a hadisin nan, abin da manzon Allah ya faɗa a huda idon mai leƙen gida, sai ka huda. Mazhabar Malikiya, wajaba alaihi alqisasu aw diyya, to dole sai an rama ko kuma sai ka biya diyyar wannan ido da ka huda. Kaga mazhaba ta Malikiya tana kin aiki da waɗannan hadisan, amma mazhabar al-Imam Shafi'i Ta ce zahirin maganar manzon Allah kenan, saboda haka babu gyara. Me dalilin da ya sa mazhabar Malikiya take aiki da wannan hadisin kai tsaye? Shine al-Imam Shaukani ce sa'adahum ala zalika jama'atu min al-ulama, saboda an samu wasu malamai magabata waɗanda suka tabbatar da wannan fahimta. Wa gayatu ma awwalu alaihi qawluhum, dalilai da suka dogara da su kamar guda huɗu ne. Dalilai waɗanda suka dogara da su, ya ƙirga wasu daga ciki. Ya ce na ɗaya, ana cewa innal ma'asiya la tudfa'u bi misliha. Dalili na farko shine shi aikin zunubi ba a kawar da shi da wani aikin zunubi. Wannan ka'ida ce, ba a kawar da zunubi da wani zunubi. Misalinsa shi ne wani ne ya yi sihiri, da aka yi ma wani sihiri sai wani ya ce to ai ba za a warware wannan sihirin ba sai da wani sihiri. Kaga kenan za a kau da zunubi da kuma wani zunubi. La, babu shakka ba a warware sihiri sai da zikiri ko ayoyin Alkur'ani. Duk wanda ya warware sihiri da wani sihiri, to da shi da wanda ya wancan sihirin matsayinsu guda ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda dukkan su kafirci suka yi. Sihiri kafirci ne wanda Alkur'ani ya tabbata mana da shi. To bisa ka'ida ba a kawar da laifi da wani laifi. Innal ma'asiya la tudfa'u bi misliha. To shine sai al-Imam Shawkani ya ce to ai wannan abin mamaki ne, babu shakka gaskiya ne, ba a kawar da laifi da wani ta hanyar wani laifi. Haza min gara'ib allati yata'ajjabu al-musannif min al-iqdam ala tamassuk bi mislihi. Amma abin mamaki ne malami ma ya faɗi wannan fi muqabalati tilka al-ahadith as-sahiha. Waɗannan hadisai da aka samu da yawa daga wajen manzon Allah waɗanda suke tabbatar da idan mutum ya a huda idonsa, hadisai ne ingantattu. To idan za a kau da waɗannan hadisai sai a zo da wannan magana cewa ba a kawar da laifi da wani laifi. Sai ce to in ka lura, fa inna kulla alimin ya'lam anna ma azana fihi shari'u laysa bi ma'siya. Wa yake da iko ya ce wannan abin laifi ne? Manzon Allah ne. Wa yake da iko ya ce wannan abin ba laifi ba ne? Manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce halal ne ka huda idonsa, ashe abin da ka aikata ba laifi ba ne. To ya za a ce an kau da laifi da wani laifi? La, wanda ya leƙa gidanka shi ya yi laifi. Kai da ka huda idonsa, wanda ke da ikon ya ce an yi laifi shine manzon Allah. Manzon Allah bai ce laifi kai ba, ya ce halal ne gare ka ka huda idonsa. A wannan hadisin da muka karanta ma manzon Allah ya ce ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka. Ashe kaga huda idon mai leƙa gida ba laifi ba ne, amma leƙa gidan wani ba tare da izini ba laifi ne. Saboda haka yasa al-Imam Shaukani sai ya ce yaushe za a kawo wata hujjar da ba ta da inganci a kara ta da hadisai da yawa waɗanda sun inganta daga manzon Allah. Fa kaifa yuj'alu faqu ainil muttali min babi muqabalati al-ma'asi bi misliha? Saboda wannan izini ya samu daga bakin manzon Allah. Dama babu mai ce mana laifi, abu kaza laifi ne sai annabi. To gashi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce wannan ba laifi ba ne. Ashe kaga kenan ba za a kwatanta aikin da mai leƙa gida yayi da kuma hukuncin da mai gida yayi, ba za a haɗa su ba. Abin da mai leƙa gida yayi ya aikata laifi, wanda ke da mai gida kuma da ya fasa idonsa ya bi sunnar Manzon Allah. So kaga ba za a haɗa ayyukan ba. To sai hujja ta biyu. Hujja ta biyu ita ce hujja da muka karanta ta bayanin ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, Ibn Battal, da yake cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka wannan hukunci ne ala sabili taglidi wal irhabi, saboda tsawatarwa, saboda a hana mutane leƙa gidajen wasu, saboda a hana mutane leƙa gidajen wasu. Shi yasa annabi ya ce idan wani ya leƙa gida a huda idon sa, wato tsawatarwa ce, ba wai annabi yana nufin a yi hakan ba ne. Shine sai al-Imam Shaukani ya ce to idan ka dubi Idan ka dubi bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda ya fito a fili. Riwayoyin hadisin gaba ɗaya sun tabbatar da izinin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ma kana alaika junahun, ba ka da laifi. Ashe kaga ba tsawatarwa ba ne. Manzon Allah ya ce da dai mutanen gidan za su huda idon mai leƙensu da halal ne gare su. Manzon Allah ya ce halal. Ashe a nan kaga ba magana tsawatarwa ba ne. Annabi ya yi izini ne akan aikata wannan. Nan ma dai hujjar bata inganta ba. Sai kawo hujja ta uku, ya ce taƙallasa ba'dhum alal hadisi bi annahu mu'awwalun bil ijma'i, shine cewar ai an samu ijma'i a zamanin tabi'ut tabi'ina, an samu ijma'i akan cewar ba daidai ba ne mutum ya ɗauki hukunci da hannunsa. Idan ma an taka maka doka ne ko an shiga hakkinka, abin da ya kamata shine ka kai ƙara ko dai ga sarki ko alkali. Hukuma ita ce wanda za ta bi ba'asi bayan bincike ta tabbatar da laifin mai laifi ta hukunta shi. To shine ce wannan magana cewa an samu ijima'i a zamanin farko, malaman hadisi sun yi inkarinsa. Malaman hadisi kamar misali al-Imam al-Qurtubi mai sharhin Sahihu Muslim, al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, in ka dubi wannan hadisi, al-Imam al-Qurtubi naza'a fi subutihi, ya kawo dalilai da suke nuna cewar babu wani ijma'i da aka samu a zamanin farko a kai. Innal hadisa ya tanawalu kulla muttala, saboda ka duk wanda ya leka gidan wani, wannan hadisi yana aiki a kansa. Ili anna al-hadis al-mazkur innama huwa limadhannati al-ittila' ala al-awrati, fa bil aula nadhruha al-muhaqqaq. Yake cewa wannan hadisin ya zo da bayani ne akan wanda zai leka gidan wani saboda ganin al'aura. Saboda idan mutum zai riƙa leka ɗakin wani ko gidan wani, babu shakka zai kai ga ganin al'auran mutanen wannan ɗaki ko mutanen wannan gidan. Shine sai ya ce walau salimal ijma', muƙaddara ma wannan ijma'in ya tabbata a zamanin tabi'ut tabi'in, ba daidai ba ne ka ɗauki hukunci a hannunka. Idan an cuce ka, sai ka bi ta hannun hukuma, ita ce za ta karɓi hakkinka. Sai ce to ko da wannan, shi kansa wannan hukuncin ya bambanta, baya ƙarƙashin wannan ijma'i, li'annahu fi amrin akhar, ya shafi wani al'amari ne daban. Fa inna nazara ila albayti rubbama kana mufdiyan ila nazar ila hurum. Idan mutum zai leƙa gidanka, to ta zai kai ga leƙa matanka da abubuwan da Allah Maɗaukaki ya haramta musu. Wasa'ir ma yuksidu sahibul baiti satarahu an a'yun nasi. Duk mutumin da ya ware gidansa ko ɗakinsa, akwai abin da bai son mutane su gani. To kai sai ka leƙa, kaga kenan ka shiga huruminsa. Shine al-Imam Shaukani ce ba'dhum farraqa baina marrama an-nadir qabla al-inzari wa ba'dahu. Wasu malaman ma suna cewa mun yadda Annabi ya ce a huda idon mutum, a jefe shi idan yana leƙa gidan wani. To sai malaman suka ce amma da farko a masa gargaɗi, amar gargaɗi. Idan wani yana leƙawa sai ka gani, kai ka daina, to kafin sai ka jefe shi. Idan baka hana shi ba kafin ka jefe shi, to sai ka biya diya. To wannan sharaɗin shi na Imamu Shaukani ya ce babu shi a hadisin manzon Allah. Manzon Allah bai ce ku yi gargaɗi gare shi ba. In ka dubi hadisan gaba ɗaya, ko babu wanda ke da ikon ya ce a yi ko a bari daga Allah sai manzon Allah. Shi ko Annabi shi yake fassara mana maganganun da suka zo a cikin Alkur'ani. Shi ne a ƙarshe ce wal hasilu anna li ahli ilmi fi hadhihi al ahadith tafasil wa shurutan wa i'tibaratin. Idan ka duba littafin fiqihu zaka iya ganin wannan hadisi, amma za ka ga sharuɗa, dokoki kafin ka jefi idon mutumin da ya leƙa gidanka. Imamu Shaukani ya ce waɗannan sharuɗa da dokoki mukhalifun li zahiril hadisi, duk sun saba mazahirin hadisin manzon Allah, wa atilun an dalilin kharijin anhu. Idan har za a bi waɗannan sharuɗa, to ba za a yi aiki da hadisin Annabi Muhammad ba. Kana hadha sabiluhu falaysa fil ishtigali bi bastihi. Saboda kai sa Imamu Shaukani ya ce ba zan ma rubuta sharuɗan ba, ba zan ma yi bayani akan sharuɗan nasu ba, domin ba su da ma'ana.
Duk wani sharaɗin da babu shi a littafin Allah fa huwa batilun, wannan sharaɗin banza ne. Annabi ke da iko ya isar mana da saƙon Allah. Manzon Allah ya faɗa, babu mutumin da ke da ikon ya ci gyaran Annabi Muhammad, babu shi. Allah ya samu gani. Saboda haka hadisin nan yana nan akan aikinsa har yau. Wanda ya leka gidanka, idan kana da wani dutse kusa da kai, ka jefe shi. Idan ka jefe shi ba ka yi laifi ba, in ji manzon Allah. Bari mu karanta hadisai na gaba. حدثنا حجاج بن منهال البصري. Yace Hajjaj bin Minhal ya karanta da mu hadisin nan. قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس. Kaga wancan hadisin Abu Hurairah ne. Mun karanta hadisin Abu Hurairah a baya. To amma kuma al-Imam Bukhari sai ya kawo hadisin Anas bin Malik saboda ya nuna maka ba mutum ɗaya ya rawaito hadisin daga manzon Allah ba. An Anasin, haka ne ko? An karbo hadisin daga Anas bin Malikin. Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Qala kana nabiyyu. Anas ya girma a gidan manzon Allah, ya samu wajen shekara 10, saboda ka yasa ya san abubuwan da ke gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce Annabi ya kasance qa'iman, yana tsaye, yusalli, yana sallah. Fattala rajulun fi baitihi, sai wani mutum ya leko ɗakin, ya leko gidan manzon Allah. Fa akhadha sahman min kinanatihi, sai manzon Allah ya zaro kifiya daga kwarinsa. Dama kwarin yana kusa da manzon Allah. Ya zaro kifiyan, fasaddada, sai manzon Allah ya yi saiti na hawa ainihi, daidai idanun mutumin. Kaga kenan bayan ma wancan umarni na manzon Allah, yanzu al-Imam Bukhari zai kawo mana hujjar shi kansa manzon Allah ya yi aiki da wannan umarnin. Kaga ai can baya a hadisin Abu Hurairah umarni kawai annabi, amma a nan Anas ya gaya mana annabi ya yi aiki da wannan umarni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaro kifiya min kinanatihi fasaddada nahwa ainihi, sai ya saitin idanun wannan mai leƙensa. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 612. Asalinsa yana Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin Aljami'u Sahih, babu man akhadha haqqahu aw iktassa duna sultan, shine hadisi na 6889. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Babi na gaba, باب الاستئذان من أجل النظر. باب الاستئذان من أجل النظر. الإمام البخاري ya ce yayi babi akan cewa an shar'anta neman izini ne saboda dalilin ido. Me yasa aka shar'anta kafin ka shiga gida ka nemi izini? Me ya dalili? Ai abin da yasa aka shar'anta neman izinin shiga din saboda idanun dan adam ne. Dalilin wannan yasa Allah maɗaukaki ya shar'anta kada ka shiga gida ko ɗakin wani sai ka samu izini, saboda ba a son idonka ya ga wani abin da ke cikin gidan. Saboda idan mai gida ko mai ɗaki ka nemi izininsa, kafin ya baka izini kaga zai kawo da abin da bai son kai ka gani. Saboda ka a dalilin ido ne yasa aka shar'anta neman izini. Idan za ka zo ka faɗa ɗakin mutum, to kaga kenan an yi wato an taka wannan doka ta Allah subhanahu wa ta'ala. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثني ابن شهاب الزهري أن سهل بن سعد. To wannan hadisin sahabi na uku, wancan hadisin Abu Huraira, na biyu hadisin Anas bin Malik, na uku hadisin Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi.
Akhbarahu, shi ya ba da labari, anna rajulan ittala'a ala juhurin, wani mutum ya leƙa ɗaki, ya leƙa wata kafa min babin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato ƙofa ta ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'an nabiyyu midra, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da abin tsifa, abin da yake tsifan kai, abin da yake tsifan kai. Wato mata suna amfani da irinsa da suke amfani da shi wajen kitso, shi ake cewa midra. Khashabatun ala shakli shay'in min asnanil mushti, ya ce wato an yi shi ne, an sassaka shi ne daga ice, amma ya zama yana da tsawo, yana da tsini. An yi shi kamar yanda tsarin matsefi yake, yadda mutane ke tsifa da shi, kamar kum, yana da tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da wannan matsefin, ya huku bihi ra'sahu, manzon Allah yana tsifar kansa da shi. Falamma ra'ahu annabi, annabi sai ya hangi mutumin yana leƙawa ta gefen ƙofa. Fa kala, sai annabi ya ce, lau a'lamu annaka tantaziruni. Tantaziruni a wannan riwaya kenan, kuma haka ya zo akasarin riwayoyi ɗin, akasarin riwayoyin hadisin, tantaziruni. Amma a Sahihu Muslim yana babu tahrimin nazari fi baiti gairihi, hadisi na 2156, annabi ya ce, lau a'lamu annaka tanzuru, lau a'lamu annaka tanzuru maimakon tantaziru, da na san kana leƙe na, la ta'antu bihi ainaka, da na hudan idanka da wannan matsefin. Manzon Allah ya ce, da na san kana hange na, da na huda idanka da wannan matsefin. To kaga nan ma ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da wannan hadisi. Kuma hadisin ya zo a Sahih Bukhari, yana babul imtishat, akwai babi musamman da ya yi akan babu laifin mutum ya tsaifa kansa, wanda an samu hujja Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Shine hadisi na 5580. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma ju'ila al-iznu min qibalil absari. Wanda ƙari kan wannan hadisin, shi yasa Imam Bukhari ya ciro ƙarshen hadisin yayi babin wannan babin da ya kawo hadisin akai, al-istidhanu min ajalin nazari. Manzon Allah ya ce, law a'lamu annaka tanzuru la ta'antu bihi aynaka. Innama ju'ila al-iznu min qibalil absari. A riwaya ta Imam Muslim, min wato min al-absari. Me yasa aka shar'anta neman izini? Saboda hadarin idon dan adam. Shi yasa aka ce kafin ka shiga gida, kafin ka shiga daki, ka nemi izini. So wannan ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce, da na san kana leƙe na, da na huda idonka. Kaga Annabi ya tabbatar da izinin hudawa. Saboda haka al-Imam Nawawi da yake sharhin hadisin, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafin 313, ya ce wa fi hadal hadis, a wannan hadisin mun samu hujja, jawazu ramyi ainil mutatalli'i bi shay'in khafif, babu laifi a jefi idon mutumin da yake leƙa ɗaki ko gida. Falau ramahu fa faqa'aha fala daman. Da mutum zai jefi idon mai leƙa ɗakinsa kuma har ya fasa idon wannan mutumin, babu lamuni. Saboda haka babu wata tara da za a ɗora mishi saboda ya wannan laifi. Al-Imam Tahawi ya ce, inna aslahum anna man fa'ala shay'an dafa'a bihi an nafsihi mimma lahu fi'luhu annahu la damana alayhi mimma talifa minhu. Ka'idar ita ce, duk mutumin da ya aikata wani abu saboda ya kare kansa, to babu lamuni a kan shi. Misalinsa shine mutum ya faɗo gidanka da nufin zai yi sata, kuma ya zo da makami, kai ƙoƙarin kare kanka har ta kai ga kisan wannan mutumin. Tunda ya taho da makami, kai ƙoƙarin kare kanka sai wannan mutumin ya mutu, baka da wani laifi, babu lamuni a kanka, babu wata kafara da mutum zai aikata. To wannan babu shakka ka'ida ce.
Mutumin da ya faɗo maka, kana da damar ka kare kanka. Kaga wannan kariyar shari'a ta baka damarsa. Sannan idan an samu asarar rai ko kayi wa mutum rauni a dalilin wannan kariyar, babu wani lamuni da za ka yi. Wannan za ka gani a Umdatul Qari, mujallar na 24, shafi na 49. Haka nan Ibn al-Qayyim Jauziya ya yi bayani a cikin I'lamul Muwaqqi'in a mujallar na 4, shafin 277. Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce wa qada bi anna man ittala'a fi baiti qaumin bi ghairi iznihim. Annabi ya hukunta cewa duk mutumin da ya leka gidan wasu mutane babu izinin su, fa khazafuhu fa faqa'u aynahu, suka jefi wannan mutumin suka fasa idon shi, bi annahu la junaha alaihim, babu wani laifi a kansu. Muttafaqun alaihi. A riwaya ta al-Imam Muslim, manzo Allah ya ce faqad halla lahum an yafqa'u aynahu, halal ne gare su su fasa idon wannan mutumin da yake leƙen ɗakin. A riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal, manzo Allah ya ce fala diyata lahu wala qisasa, babu wata diya kuma babu ramuko da za a yi, babu ɗaukar fansa. So wannan shine abin da akasarin malaman suna suka tabbatar, mutumin da ya aiki zahiri da zahirin hadisin nan ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai kawo